Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, Nabin tsira, Nabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da cin amanar da sojojin Ukraine suka yi tare da warware alkawarin yarjejeniyar lumana tsakanin Ukraine ɗin da Rasha ta wucewar jiragen ruwa waɗanda suke ɗauke da lodin kayan abinci, wato kayan amfanin gona, daga ainihin wato ƙasar Ukraine zuwa ƙasashen duniya. An cimma yarjejeniya akan amincin jiragen suna iya zirga-zirga a wani guri da aka kira shi da suna titi mai aminci ko hanya mai aminci, wacce gaba ɗaya sojojin tsakanin Rasha da Ukraine suna iya ci gaba da yin sufuri na ɗibar tsabar abinci daga wannan ƙasa zuwa waccan ƙasa, duk da yake suna yaƙi da juna, ba tare da wata ta kaiwa wata farmaki ba. Amma abin mamaki, bayan wannan yarjejeniya da aka cimma, wacce yarjejeniyar ta haɗa da Majalisar Ɗinkin Duniya, Rasha, Ukraine, Turkiya wacce ita ce a tsakani, wacce ta yi sulhu tsakanin ƙasashen guda biyu. Kwatsam a ranar Asabar ɗin nan sai sojojin Ukraine suka karya wannan alkawari, suka keta alfarmar wannan yarjejeniya ta hanyar kai farmaki akan sojojin ruwan Rasha yayin da suke gudanar da wato ko zirga-zirgar sufurin abinci daga Rasha zuwa. Wannan warware alkawari da Ukraine ta yi ya fusatar da Rasha sosai. Hakan ce ta sa Putin ya bayyana cewa ya janye daga cikin waccan yarjejeniya, kuma daga yau Ukraine ba su da damar wucewa ta cikin Bahar Maliya domin fitar da tsabar abinci zuwa ƙasashen duniya. Wannan ya tashi hankalin ƙasashen duniya, musamman ƙasar Amurka, inda Joe Biden ya yi magana mai zafi cewa hakan ba shi da wata fa'ida. Kuma tuni Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi ƙoƙari ta samarwa kanta da mafita domin ci gaba da zirga-zirgar tsabar abincin, wanda a yau Litinin ma an fitar da wani kaso na tan ɗin abinci, duk da Putin ya janye daga cikin waccan yarjejeniya. Wane mataki Rasha za ta iya ɗauka bayan janyewarta daga cikin wannan yarjejeniya? Duk lokacin da jiragen Ukraine suka zo giftawa ta cikin tekun Bahar Maliya, to fa dole za su wuce ne ta cikin Rasha. Sojojin Rasha za su ƙyale su su wuce bayan sun saba alkawari? Ba shakka yaƙin Rasha da Ukraine ya canza sabon salo. Daga yaƙin ta iya yiwuwa ya koma yaƙin ruwa, abubuwa daban-daban wanda ba taɓa zato ba suna iya biyo baya. To da farko, yaya aka kai wa sojojin Rasha hari? Kamar da rahotanni suka nuna, jiragen sama marasa matuƙa guda tara da jiragen ruwa marasa matuƙa guda bakwai su ne suka kai farmaki akan wato ko jirgin Rasha wanda yake wannan zirga-zirga. Abin mamaki, yaudara ce kan yaudara, domin kamar da rahoto ya nuna, jiragen suna tafiya ne kamar kace wani gun za su nufata daban, suna tafiya akan hanya mai aminci. Ba zato ba tsammani, lokaci guda sai suka canja akala, suka dirawa sojojin Rasha, suka fara kai farmaki a kansu, wanda hakan shi ma cin amana ne, saba alƙawarin yarjejeniya ne. Bari mu karanta wannan rahoto kamar yadda
Jaridar RT News ta rawaito cewa ma'aikatar tsaron Rasha ta sanar da cewa sojojin Ukraine sun harba jiragen sama da na ruwa marasa matuƙa da suka nufi sansanin sojojin Rasha da ke Sebastopol. An kai harin ne akan wani jirgin ruwan Rasha da ke tafiya akan hanyar jigilar kayan amfanin gona da ke Black Sea. An kai harin ne ta jiragen sama marasa matuƙa guda tara da na ruwa guda bakwai. A cewar Moscow, jiragen ruwan Rasha da jiragen Ukraine suka kai wa hari sun taka rawar a zo a gani wajen mayar da martani tare da samar da tsaro a hanyar jigilar amfanin gona na Ukraine, wacce aka samar bisa yarjejeniyar da aka cimma a birnin Istanbul tsakanin Rasha da Ukraine da Majalisar Ɗinkin Duniya da Turkiya ta shiga tsakani. A cewar Rasha, ƙwararrunta sun kwaso ɓangoren na'urorin sarrafa jiragen yaƙi marasa matuƙa na sama da na ruwa da sojojin Rasha suka lalata mallakar Ukraine. Sun gano cewa an ƙera na'urorin ne a ƙasar Canada, sannan na'urorin sun naɗi bayanan hanyar motoci da aka yi musu hari. Abin da suke nufi a nan shine ƙwararru waɗanda suka ƙware wajen bincike akan jirage waɗanda suka tarwatse sun shiga bincike game da wasu jiragen yaƙi marasa matuƙa, wasu na sama, wasu na ruwa, waɗanda Ukraine ta zo da su ta kai farmaki akan sojojin Rasha. Sun tattaro ɓangori na waɗannan ɓalgace na wannan jirgi da ya tarwa jirage da suka tarwatsa. A wanda hakan yake nuna cewa dakarun Rasha sun yi ƙoƙari sosai, wanda a yau ɗin nan Putin ya yi zama na musamman da sojojin, ya karrama su bisa ƙoƙarin da suka yi da jajircewar da suka yi, domin sun lalata da yawa daga cikin jiragen marasa matuƙa na sama da na ƙasa. Sai dai inda aka so a ci nasara a kansu shine jiragen yaƙi marasa matuƙa na ruwa waɗanda suka fito ta ƙarƙashin ruwa, ba wai ta cikin ruwan ba, a ƙasar ruwa suka tafiya.
Ba shakka wannan wata fasaha ce mai ƙarfi wacce Ukraine suka zo da ita, kuma Allah ya taimaki sojojin Rasha suka daƙile harin mai musu ɓanna daidai da yadda aka so ba. Da haka harin Ukraine akan sojojin Rasha bai cimma hakansu, bai cimma ruwa daidai da yadda suka nufata ba. Su so su tarwatsa wannan jirage na wato ko ƙasar Rasha tare da ɓata kayan abincin da jiragen ke ɗauke da shi, sannan kuma da hallaka gabaki ɗaya sojojin ruwan. Sai dai sun ɗauki kusan awa 7 suna ba ta kashi tsakanin sojojin Rasha ɗin da na Ukraine. Daga bisani sojojin Rasha suka ci nasarar daƙile wannan farmaki da aka yi musu kamar yadda suka bayyana, kuma har gashi sun ce sun tattaro ɓangoren wannan jirage da suka harbo, kuma ta bayyana a gare su cewa jiragen an kera su ne a ƙasar Canada, wanda hakan ya ƙara zargi mai ƙarfi da cewa ƙungiyar NATO ita ce ta bawa wato ko Ukraine waɗannan jirage domin ta yaƙi Rasha. Hakan ce ta sa Rasha ta fusata fasata mai ƙarfin gaske ta fita daga cikin wannan yarjejeniya, duba da kasancewar an yi yarjejeniya tsakanin ƙasashen biyu, ba wani ba zai taɓa wani ba. Rasha ba za ta taɓa Ukraine ba, Ukraine ba za ta taɓa Rasha a wannan titi mai aminci ba. Ma'ana hanyar jirgin ruwa ce a tsakanin a cikin Bahar Maliya wacce take ta taso daga Ukraine ta ratsa ta cikin Rasha, ta fita zuwa Georgia, ta fita zuwa Turkiya, ta watsa cikin ƙasashen duniya. To, karya alkawari da suka yi ta hanyar taimakawa Ukraine da makamai irin waɗannan suka kai wa Rasha hari ba ƙaramin tsokana ba ce suka yi, wanda ina tabbatar muku akwai manufar da ta sa aka yi hakan. Kan uwar gami tana da shiri sosai na musamman game da wannan. Akwai wani mugun makirci da ta ƙulla wanda Allah kaɗai ya san wanda sakamako makircin zai bayar a cikin wannan yaƙi. Domin duk wanda ya duba tarihin yaƙuƙuwan manyan ƙasashen duniya zai gane cewa Amurka ba ta kai matakin da ta kai a yanzu don tsananin ƙarfin soja ko ƙarfin tanadi ba, a'a, sai don ƙwarewarta wajen iya shirya makircin yaƙi da dabaru da salo kala-kala a diflomasiya wanda zai iya bata nasarar ta mamaye duk inda ta nufata, ko da a ce nan ɗin ya fi ƙarfinta. Tana iya ɗaukar shekaru 100 tana shirya makirci. To saboda haka ana zargin manyan ƙasashe da su suka kitsawa Ukraine a ta kai wannan farmaki. Shi yasa wani daga cikin masana yake ganin cewa an shirya wannan harin ne domin a ɓata wa Rasha suna da cewa ta jefa duniya cikin matsalar tattalin arziki, domin ta dalilin saba alkawarin Rasha ta janye hannunta daga waccan yarjejeniya. To miliyoyin tan na abinci da ake fitowa da su daga cikin Ukraine a yada su a cikin ƙasashen duniya, yanzu hakan zai yi wahala. To kaga daga nan ƙasashen duniya za su ɗora baƙin cikin su a damuwarsu da baƙin jinin su ne akan Rasha. Za su ga cewa Rasha ita ce ta jefa su cikin musiba, domin ita ce ta tare hanyar da za a iya fito musu da abinci. Haka wani masani ya hasashe game da makircin da ake so a ƙulla Rasha ta dalilin yin wannan tsokana ta kai farmaki akan sojojinta. Bari mu ci gaba da karanta wannan rahoto na RT News. Suka ce sun gano cewa an kera na'urorin ne a ƙasar Canada, sannan na'urorin sun naɗi bayanan hanyar motoci da aka kai musu hari. A yawancinsu an harbe su ne daga gabar tekun Bahar Rum wanda ba shi da nisa da birnin Odessa wacce ke da tashar jiragen ruwa. A nan abin da suke nufi shine wato waɗancan dakaru na Rasha sun kai farmaki su akan waɗancan jirage, sai dai harbo waɗancan jirage kamar aikin banza ne idan ba a lalata na'urar da take sarrafa su ba. Shi yasa da suka tashi kai farmaki akan jiragen sun nufaci gurin da na'urorin su suka nuna musu nan ne tushen na'urorin waɗannan, wato ko na'urar da take sarrafa waɗannan jirage. To bayan sun tarwatsa su, sun kwaso su, wala'alla sun kakkashe masu sarrafa su, suka haɗa suka gano cewa ga daga inda aka ainihin wato ko aka kera waɗannan na'urori. Ɗaya kenan. Na biyu, suka gano cewa waɗannan jirage an harbo su ne daga, ko mace mafi yawansu an harbo su ne daga gaɓar tekun Bahar Rum. Na uku, sun samu wasu bayanan sirri wanda waɗancan na'urori suka naɗa. Wala Allah waɗannan bayanan sirri sun taimaka masu wajen gano waɗanda suka shiryo makircin waɗannan har-hare. Suka ci gaba da cewa da farko jiragen sama ɗin da na ruwa marasa matuƙa suna tafiya lami lafiya a yankin titin jigilar tsabar abinci. Kwatsam sai suka sauya akala suka nufi sansanin sojin ruwa na Rasha da ke Sevastopol. Kaga wannan tsokana ce, sun yi kamar wucewa za su yi, kuma suka yi kwana suka faɗa kan waɗanda ba su fito da niyyar sai faɗa da su ba. Ƙwararrun Rasha suka ce bincikenmu ya nuna mana cewa akwai jirgi guda ɗaya da aka harbo shi daga wani jirgin ruwa na fararen hula da Ukraine ta yi hayarsa don jigilar amfanin gona na Ukraine. Ma'ana akwai wani jirgi wanda ba na soji ba ne. Bincikensu ya tabbatar musu, suna ƙarfafa zaton cewa daga cikin wannan jirgin na farar hula aka harbo Wani daga cikin jiragen da ya musu ta'addanci, wanda Ukraine ta ɗauke shi ne da nufin cewa zai jigilar abinci, amma kuma aka ci amana aka kai hari da shi. Ba shakka wannan ya saɓawa dokar yaƙi ta duniya, ya kuma saɓawa alaƙar doka da yarjejeniyar ƙasa da ƙasa. Matuƙar an yi waccan yarjejeniya suka karya, kuma abin har ya haɗa da kwantan ɓaunar a yi amfani da jirgin fararen hula a kai farmaki, wannan cin amana ne. RT News ta ce Rasha ta ɗora alhakin wannan hari akan Ukraine da taimakon Birtaniya. Waɗannan su ne waɗanda Rasha ta ɗora zargi a kansu. Ƙasar Ukraine dai ita ce na farko, sannan kuma Birtaniya da taimakonta aka kai wannan farmaki. Sai dai daga farko Ukraine ta yi kamar ba za ta ɗauki alhakin kai wannan farmaki ba, to amma daga baya da ta ga bayan da za a iya ɓoye abin, binciken Rasha ya riga ya fito da abin a fili cewa ita ce ta kai farmakin, sai ta amshi laifinta cewa ita ce ta kai wannan farmaki. To sai dai Rasha ta ɗauki mataki wanda muka ambata cewa Rasha ta cire kanta daga cikin yarjejeniyar lumanar fitar da tsabar abincin Ukraine da ke bi ta cikin tekun Bahar Maliya, wato Black Sea, wanda hakan ya fasatar da Amurka. To sai dai kuma daga bisani shugaban ƙasar Ukraine Zelensky ya fito a wani takaitaccen bidiyo yana mai bayyana jin ciwon sa game da matakin da Rasha ta ɗauka na janye kanta daga cikin wannan yarjejeniya, a inda ya bayyana cewa wannan wani wasa da hankali ne kawai Rasha take yi da take wa mutane domin ta ƙara jefa ƙasashen duniya a cikin yunwa. To kaga wancan zargi da wani masani na ce muku yayi cewa an tsokano Rasha ne domin dama ana so ta janye daga yarjejeniya din dan a fusatar da mutanen duniya akan ta, a nuna duniya cewa ita ce sanadin fadawar duniya a cikin matsalar yunwa da taɓarɓarewar tattalin arziki. Ba shakka abin da Zelensky yake faɗi yana ishara da wancan a fili, manufarsa ta fara fitowa fili. Allah Ubangiji ya kyauta.
Ba shakka wannan cin amana ne kuma karya alkawari ne, wanda inda a ce ita Rasha din ce ta yi wannan, to da yanzu kaji ƙasashen Turawan Yamma sun yi ci a kanta, kafafen yaɗa labaransu suna ta yayata cewa Rasha ta saba alkawari. Abin mamaki, duk da cewa Ukraine yanzu ita ta tsokalo wannan rigima din kuma ita ce ta saba alkawari, amma ba sa kiran hakan da suna karya alkawarin yarjejeniya da aka yi ta aminci tsakanin wato Rasha da Ukraine din na wato ci gaba da aiki a cikin wannan teku na Bahar Maliya. Abin tambaya nan shine, me yasa Ukraine ta saba alkawari? Duk wanda ya duba abin da kyau ya kuma bi rahotannin ya buɗe tunaninsa, zai gane cewa Ukraine bata warware wannan alkawarin ba sa cin gashin kanta ba. A'a, akwai ziga daga waje. An fi kyautata zaton cewa kanwa uwar gami, kun san wa nake nufi, ita ce ta ziga Ukraine ta kai wannan farmakin. Musamman kasancewar kamar da muka je a cikin rahoto, ita kanta Rasha ta zargi Birtaniya cewa akwai haɗakarta cikin wannan abu, ita ce ta taimaki Ukraine da makamai. Da duk da cewar tasirin hakan hana idan Putin ya fusata kamar yadda ya janye hannunsa daga wannan yarjejeniya, ya hana jiragen da ke ɗauke da tsabar abinci wucewa ta cikin tekun Bahar Maliya, to fa tasirin haka zai fi muni akan ƙasashen duniya, musamman ƙasashen Turai, kai har ma da ƙasashen Afirka, kamar da rahoto ya nuna. To amma tare da haka Amurka ta gwammace ta ziga Ukraine ta wannan abu domin cimma wata manufarta. Idan muka duba, za mu ga cewa shugaban ƙasar Amurka Joe Biden, bayan ya yi Allah wadai da wannan abu da Rasha ta yi, ya nuna rashin kyautawar Rasha da kuma cewa hakan ba wani abu ne mai fa'ida ba. Majalisar Ɗinkin Duniya tuni ta samarwa kanta da wata hanya da za a ci gaba da fitar da abincin, wanda a yau haka, yau Litinin, an loda wani abinci, tsabar abinci, an fitar da shi daga cikin Ukraine ta cikin Bahar Maliya din, duk da Rasha ta janye. Wanda hakan ya ƙara haifar da zaman ɗari-ɗari. Duniya tana jin tsoron a kowane lokaci Rasha tana iya kaiwa waɗancan jirage farmaki. Da wannan ne ake ganin cewa kamar babbar ƙasa tana so ta fake da irin wannan abubuwan na surkulle ta haddasa wata fitina wacce ba a san me take nufi ba. Domin ƙasar Amurka tana da makirci sosai na siyasa. Domin kanwa, bayan tanadi da Allah ya bata da ƙarfin makamai da ƙarfin soji, Allah ya bata kaifin ƙwaƙwalwa wajen iya shirya makirci. Shi yasa ita kanta Rasha wani lokacin takan yi abubuwa da ka ba tare da ta gane irin makircin da kanwa take shirya mata ba. Da haka yanzu wannan abu da ya faru, kanwa uwar gami ita aka fi zargi da kullo fitina din, musamman bayan kai farmakin bata zargi Ukraine akan abin da ta aikata ba. Me zai hana ta fito ta zargi Ukraine akan cewa ya aka kuka saba alkawari bayan an yi alkawarin aminci, kuka kai hari akan sojoji bayan waccan yarjejeniya da aka cimma? Madadin haka ma sai Allah wadai aka yi da shi Putin saboda ya janye daga cikin wani yarjejeniya, sannan kuma aka ɗaurewa Ukraine gindi wajen ta ci gaba da fitar da kayayyakin abinci zuwa ƙasashen duniya. Masana da dama suna ta hasashen irin tasirin da hakan ka iya yi akan ƙasashen duniya. Da yawa suna cewa daga wannan lokacin abin da ya sama, farashin kayayyakin abinci zai ƙara tashi, musamman na alkama da sauransu irin su masara. Kasancewar Ukraine ɗin tana cikin manya-manyan ƙasashen da suka fi ko'ina noman alkama da noman masara. To amma hakan bai hana ƙasashen Turawan Yamma ci gaba da goyon bayan Ukraine akan wannan alƙawari da ta saba ba, wanda hakan yake nufi da cewa akwai wata badakala da ake shiryawa wacce ita Rasha ba za ta sa abin ido ba, Za ta ɗau nata matakin, dole za ta bi hanyoyin da ya kamata ta bi domin ta mu'amalanci abin. Wannan shine halin da ake ciki a game da yaƙin Rasha da Ukraine. A kowace rana yaƙin yakan canja salo, yakan zo da abubuwa masu ban mamaki. Babu abin da za mu ce game da fitina din sai Allah Ubangiji kai mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu, ka kiyaye mana ƙasashen mu na musulmai daga sharrin waɗannan fitintunu. Su kuma da suke suma muna roƙon Allah ya yaye musu, domin ba ma fatan sharri ya ɗore akan kowa. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa.